Wanda ya ce, "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, don Allah ina haɗa wata software wacce za a ringa amfani da ita a wajen taruka kamar na makaranta, kamfanoni da kuma wajen dinner ta biki. Menene hukuncin in ci gaba?" To ai sai mun ga meye amfanin ta tukunna, ko? Ka yi software ɗin sai ka kawo mu duba wa ƙwararru su ga meye amfanin ta, security take bayarwa ko kuma me take yi. Idan abin da take yi abu ne mai amfani, kaga ai sai a ce ka ci gaba, ko? Idan abu ne kuma zai iya zama mai amfani ko mara amfani, kaga abu uku ne. Akwai abin da mai amfani ne 100% ko sai a ce a yi. Akwai abin da amfaninsa ya fi rinjaye, sai a ce a yi. Akwai abin da sharri ne tsantsa, sai a ce a bashi. Akwai abin da sharrinsa ya fi rinjaye, sai a ce shi ma a bashi. Da haka ko alheri tsantsa ko alheri mafi rinjaye, ko sharri tsantsa ko sharri mafi rinjaye, ko kuma abin da za a iya amfani da shi a wajen sharri, a yi amfani da shi wajen alkhairi. To kaga wannan sai a ce to ka yi, amma sai ka dinga siyawa waɗanda za su yi amfani da shi a wajen alkhairi. Yanzu misali bindiga da wuƙa. Bindiga za a iya aikin alheri da ita, a ba da security da ita, za kuma iya ta'addanci da ita, ko? To ashe kaga kenan akwai abin da zai iya zama alheri ta kowace fuska, akwai abin da zai zama sharri ta kowace fuska, akwai kuma abin da ya dangana ga hannun wa ya faɗo. In ya faɗo hannun mutumin kirki. Yanzu misali gero, za a iya yin kunu da gero, kuma za a iya yin giya da gero, ko? To ya dangana ga geron hannun wa ya faɗa. Misali jaki, in ya faɗo hannun musulmi sai ya ɗora masa kara ya kai masa gona. In ya faɗa hannun mai cin jaki kuma ya sha mamaki shi ma. Kaga ya dangana ga inda ya faɗa. Malam, menene hukuncin shafa mai domin fito da gashi da kuma sanko da ƙasumba? Na farko dai, ba a gusar da gashin da shari'a ta ce ka a gusar. Sannan kuma ana gusar da gashin da shari'a ta ce a gusar. Sannan gurin da shari'a ta ce in gashi ya fito ka a gusar da shi, to in bai fito ba ka a fito da shi. Mun gane? So da haka mutum sai ya kalli gashin jikinsa. Dukkan inda gashi yake fito a jikinka guri nawa ne? To sai ka duba a cikin da duk gashi yake fito a jikinka akwai wanda shari'a ta ce a kawar, eh, wanne da wanne da wanne? Gashin hammata, gashin gaba, ko gashin baki, shi ba ma gawar da shi a aka a rage tsawonsa saboda kai da ya dinga shiga cikin kunu. In kana shan kunu sai gan shi dumu-dumu a ciki shi ma. Duk ƙurar da ka ɗebo a kansa sai ta zuba cikin kunun. Shi ake rage shi, sa ake kiransa sharib da Larabci. Haka sai ka rage masa tsawo. Gashin hammata a kau da shi, gashin gaba a kau da shi, gashin kai kuma zai iya zama ibada kau da shi, zai iya zama al'ada. Idan ka je aikin haji ko umara, muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafu. Ya a cikin aikin haji akwai kwalkwabo, akwai saisaye. A cikin umara akwai kwalkwabo, akwai saisaye. Ka ganin askin ya zama ibada. A sauran gurare kuma da ba nan ba, kamar jariri namiji, shi ma ana masa askin an haife shi ya kwana 7. Mace kuma ana da saɓani, wasu sun ce a yi mata, wasu sun ce ka a yi mata, tunda asali dama ko a aikin hajjin ma mace ba ta yin kwalkwabo, balle kuma a haife ta a yi mata kwalkwabo. A gurin ibada ma aikin hajji da umara ba ta kwalkwabo, sai dai ta ɗan gutsire kaɗan. Suka ce to ina haka ne in an haife ta ma ka a yi mata aski, amma namiji shi a yi masa kwalkwabo a shafe shi da binnan da turare. To shikenan, kaga kenan ka dudduban da gashi yake a jikinka, wani gashin shari'a ta ce a kau da shi, wani gashin shari'a ta ce a bar shi, kamar gashin gemu shari'a ta ce a bar shi in ya fito, amma bata ce in ba ka da shi kuma ka fito da shi ba. To dan ka fito da shi yanzu ya zama na cuwa-cuwa. Allah ya mutane wasu da gemu hannan har ciki ma, wani ma wajen ƙasa yake kawo baya rage shi, wani kuma nasa shagiri ne, wani kuma ɗan kaɗan zai ɗan fito. Don ka ce a'a yanzu ni ina son ni ma sai na yi gemu irin na wani, kaga in ka shafa ya fito yayi yawa, naka ba na gaskiya ba ne, fito da shi aka yi. Sai kuma Allah ya ka da shi mai yawa, to in za ka rage sai dai ka kama hannunka haka ka rage, kamar yadda Abdullahi dan Umar yake aikin hajji, sai ya kama hannunsa haka dunal qabda, sai ya ɗan gutsire haka.
Ya gyara shi saboda kakkai buzu-buzu ka zama abin tsoro. Saboda haka akwai littafi sunansa Ahkamu Shi'ar, hukuncin gashi shi'ir a jikin mutum. Littafi ne mujalladi guda. Duk inda gashi yake fito a jikinka sai da ya bayani in gashi ya fito a nan, da irin mata da ake samun mace da gemu, mace da gashin baki, da kuma irin wanda yaro ne sai ya furfura, da agammu da asla'u. Agammu shine wanda gashinsa na kai ke zuwa har jikin gira. Akwai asla'u kuma wanda can baya za ka ga yayi. To yanzu ana yin dashe a dasa gashin, sai ka ga mutumin da da ka san shi a gammu sai a kwashe na nan ɗin sai ya dawo daidai. Wanda kuma yake asla'u mai sanko, shi kuma sai a zo sai a dasa masa. Akwai abin da za a fesa, in aka fesa a kan sai ka ga kawai gashi ya fito. Akwai kuma wanda za a sa gam a manna. Sannan akwai wanda ake haihuwarsa da farin gashi, shi kuma ya je a sa abu sai koma baki. To duk wannan littafin ya yi bayanin wannan hukunce-hukuncen duka gashi a jikin mutum ko a jikin mace ya fito, ko kuma gashi ya fito a inda bai saba fitowa ba, ko kuma bai fito a inda ya saba fitowa ba. Ya za a yi da waɗannan? Da kuma waɗanda za ga gemun ɓari ɗaya ne yake yi, sai nan ya ta ya ta ya ta tsawo, nan ɓarin sai ya ƙi kuma. To wannan diya za su yi. Duk wannan littafin ya warware waɗannan matsalolin, ya yi bincike sosai mai zurfi akan hukunce-hukuncen gashi a jikin ɗan adam. So kaga ashe kenan inda ya fito shari'a ta ce a bar shi sai ka bar shi, inda ya fito shari'a ta ce a gyara shi sai a gyara, inda ya fito shari'a ta ce a kauda shi sai a kauda shi, inda ya fito shari'a ta ce a rage tsawonsa sai a rage tsawonsa, inda kuma shari'a bata ce ƙala ba, kamar gashin ƙirji da gashin jiki da gashin da yake tasowa tun daga wuyan mutum har cibiya, wani yana aske shi, da gashin jiki, wani ka gani sai ka ɗauka naman dawa ne, duk jikinsa gashi. To irin waɗannan gashin ya zai yi da shi? Wannan ya ce, malam, kaba'ira 70 ɗin nan da kace Imamu Zahabi ya kawo, don Allah wani littafi ne kaba'ir? Shi ne ai littafin kaba'ir ɗin. Kai baka san kaba'ir na Zahabi ba ne? Akwai kaba'ir na Zahabi, shi ya kawo manyan zunubai guda 70. Sai wani malami ya zo shi kuma nasa kaba'ira ya ce ya gano sun kai 100. Sai wani ya zo ya ce kuma ya gano sun kai 300, ya kawo laifi 300. Wani ya ce a ya gano sun kai 1000, ya kawo laifi 1000. Amma dai na Zahabin shi ya fi shahara kuma shi aka fi dogaro da shi. Wanda ya ce, malam, ‘yata ce take sabon saɓon zuci kuma tana kula da addininta. Saɓon zuci ai ba a kama mutum da shi. Sahabbai suka ce, ya Rasulallah, mukan ji wani abu a ranmu wanda yake da munin mu faɗa da bakinmu, ya hukuncinmu? Sai ce, alhamdulillahi allazi radda waswasatahu a kaidahu ilal waswasati. Na gode ma Allah da ya kare ku daga makircin shaidan ya mai da shi waswasi. So da shi waswasi shi zaka ce waswasa yuwaswisu waswasatahu wiswasan, saboda baka garga ya zauna a ranka ba, yawo yake yi, kana jin abubuwa ga su na marasa kyau amma suna damunka. Ai wannan damun naka da yake shi ya nuna kana da imani. Dan da bai damun ka ai zaka yadda da shi ka karɓa, haka yadda haka fara koyarwa kai ma. Yanzu kafiran da suka yadda da kafirci suna jin wasuwasi? Sun yadda, sun karɓa, sun aminta, har ma suna koya ma wani, har suna faɗa ma da mai faɗa da shi. Amma kai abin yana damun ka, kana kuka, shaiɗan yana sa maka zagin Allah ko zagin annabi ko zagin musulunci, ko shaiɗan ya zo ya sa maka wasuwasi akan alwala, kayi alwala ya ce ta ware, ko kayi alwala ya ce bata yi ba, ko kayi sallah ka sake, kai sallah ka sake, ko ka gama alwala ya ce kayi rihi, ka je ka sake wata, ya ce kayi rihi, ka sake yin wata, ya ce kayi rihi. Wani sai ya sallah 50, kowace kuma a gurinsa bata yi ba. Sai ya alwala 10, a gurinsa kowace bata yi ba. To duk da kai alwala biyu ai ko ina samu ruwa. Kai wani saboda wasu wasan shedan zai iya nutso a cikin ruwa ya fito yana duba jikinsa ina ne bai taɓa ruwa ba. Ƙarshen yaƙini kai nutso a ruwa. In za ka yi wanka kana da wasu wasi sai kai nutso, sai ka ɗago, akwai gurin da bai samu ruwa ba. To shi mai wasu wasi a gurinsa ko ya yi nutso sai ya zo yana duba, anya kwanan gurin ruwa ya taɓa, nan wani abu bai kare ba.
Wani wasuwasinsa akan tufansa ne, sai ya dinga jin akwai najasa ko babu. Wani wasuwasinsa akan alwala ne, ta ware ko tana nan. Wani wasuwasinsa akan kama ruwa ne, ya gama boli ko bai gama ba. Wani wasuwasinsa akan alwala ne, ta yi ko bata yi ba. Wani wasuwasinsa akan sallah ne, ta yi ko bata yi ba. Wani wasuwasinsa akan Allah ne, akwai Allah ko babu. Wani wasuwasinsa akan annabi ne. Wani wasuwasinsa akan Qur'ani ne. Wani wasuwasinsa akan dan uwansa ne ma. Wani wasuwasinsa akan matarsa ne. Akwai wanda matarsa in ta fita ta dawo sai ya dinga shinshina ta ko ta je wani guri. Wani wasuwasinsa akan abokan kasuwancinsa ne, gani yake kowa kinsa yake. Wasuwasinsa akan kowa ne. Da kayi dariya sai ya ce mene ma? In kayi shiru kuma ya ce mene ma? In kai shiru ya ce haushinsa kake ji, in kai ma dariya ya ce tsokanarsa kake. Saboda kwakwalwar ta fara taɓuwa. Shi yasa wani malami yake cewa in har mutum ya kai wannan matsayi, ni a guri na ba alƙalamin shari'a ma a kansa, da ya zama mahaukaci. Saboda haka ka gaya mata kawai ta ci gaba da karanta wannan addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, ita take tunkuɗe wasuwasi. Na farko, kada ka yadda da abin da wasuwasi yake turowa. Inna la tazawu an ummati ma haddasa bi anfusaha ma lam tatakallam aw ta'mal. Allah ya yafe wa al'ummata duk abin da suke ji mummuna a cikin ransu, matuƙar ba su zo suna furta shi ba, matuƙar ko ba su zo suna yarda da shi ba, ko sun yi aiki da shi ba. To in ka tunkuɗe abin, ka watsar da abin, kai watsi da abin, to sai kuma ka zo kana karanta amantu billahi wa rusulihi. Iya nan ya isa. Amantu billahi wa rusulihi, amantu billahi wa rusulihi, rusulihi da jam'i, amantu billahi wa rusulihi. Ka iya ƙarawa ka ce Allahul ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Don kana karanta wannan addu'a, wannan waswasin zaka ji ya tafi ko ya ragu. In alwala kai kakka saki, in sallah kai kakka saki. In ya ce alwala ka ta ware, sai kai amfani da al'aslu, alwala ba ta ware ba. In ya ce ba ka da alwala, al'aslu ba ka da ita dama, to ba ka da ita. In al'asalu kana da ita, to asalu kana da ita. Waɗannan abubuwan za su rage wa mutum waɗannan wasu wasu insha Allah, da kuma addu'a da neman ilimi. Malam, bayan wannan majalisin a ina ne malam yake gabatar da wasu karatuttukan? Allah mai da mata gida lafiya. Gashi nan a nan ake yi ai. Ana zuwa Muwaɗɗa, sai zama ya dace kuma da lokacin da muke aiki a Hizba, to mafi yawa sai mun taso a gaje ko ana tsaka kes sai lokacin karatu yayi. Sai ga kafin a gama kes din a tafi karatun, ga gosulan muna shiga kasuwa, mutane suna fitowa, sai muke ta zuwa a makare. Shi muka dan jinkirta karatun zuwa wani lokaci, abubuwa su dan daidaita. Malam, ya halatta in yi karatun sallah raka'atan alfajari a asirce a cikin masallaci? Raka'atul fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Akwai matsaloli guda bakwai akan raka'atul fajri. Na farko, falalatta. Me falalatta? Khairun minad dunya wa ma fiha. Idan kana yin ta, to ladanka a gurin Allah ya fi duniyan nan kaf da duk abin da ke cikin duniya. Za a yi wasa da wannan? Na biyu, hukuncinta. Hukuncinta mustahabbi. Menene mustahabbi? In kai kana da lada, in ba kai ba, ba ka da alhaki. Na uku, raka'a nawa ce? Raka'a biyu ce. Na huɗu, karatunta a fili ake ko a ɓoye? Ana yi a fili, ana yi a ɓoye. Domin ruwayan na Aisha ta nuna an yi a ɓoye, ruwayan Abu Huraira ta nuna an yi a fili. Na biyar, me ake karantawa a cikinta? Ana karanta Fatiha da Qul ya ayyuhal kafirun, da Fatiha da Qul huwallahu ahad, ko a karanta Fatiha da aya a cikin Suratul Baqara: qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin min wa nahnu lahu muslimun. Sai karanta wannan aya a cikin ayar farko, a cikin raka'a farko. A raka'a ta biyu sai ka karanta Fatiha, sai ka karanta wanne, ina ne? Qul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhiza ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun.
Ko ka karanta falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi wa shahad bi anna muslimun. Wannan shine karatunta. Sannan a gida ake yin ta ko a masallaci? Matsala ta shida, ana yin ta a gida kamar da ruwayar Nana Aisha ta nuna, ana yin ta a masallaci kamar da ruwayar Nana Abu Huraira ta nuna. Sannan ana rama ta ko ba a rama ta? Shine matsala ta bakwai. Ana rama ta. Idan mutum bai samu daman yin ta ba, zai iya rama ta a hali biyu: ko bayan sallar asuba mubasharatan, ko bayan rana ta fito, kafin ya sallar duha sai ya rama wannan raka'atul fajr din. To su ne matsaloli guda bakwai akan raka'atul fajr khairu min ad. Akwai matsala ta takwas, ban kawo muku ita ba, Ibnu Hazm ya kawo ta, cewa lalle in ka gama raka'atul fajr sai ka kashin gida kaya haka, sannan ka miƙe ka tafi masallaci. In baka kashin gida kaya haka ba, a wajensa wannan sallar ba ta yi ba. Saboda a ruwayan ya zo cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kace sannan fadda ja'a hatta ja'ahul Bilal, ko sai ya dan kashin gida sannan ya tashi. To shi yana ga lalle ka gama ta sai kai haka, sai kuma ka miƙe, ko na minti ko na sakan ɗaya ne. Malam, ni ne kwastoma ya zo zai sai kayana, sai ya ce nawa na yi gaskiya? Sai na faɗa masa, sai ya ce gaskiya kuɗinsa bai kai ba. Sai na ga ba yawa, sai na ce ya bar masa, na yafe masa. Shin cinikin ya halatta? Ai gaskiyar sai da kaya, ka faɗi gaskiyar. In ka faɗi gaskiya ba yana nufin ba za ka siyar ba kuma sai haka. Gane bambanci. Nawa ne gaskiya? 10,000. Ka ba ka faɗi gaskiya ka ba, sai ce to ni kuma gaskiya ta 9,000 zan siya. Ya ka ce to kawo taran. Amma da caye nawa ka siyo, to nan rigima take. Kuma bai kamata ya tambaye ka nawa ka siyo ba, dan baka zo kasuwa dan ka dinga gaya mutane abin da ka siyo ba. Ka zo ka gaya musu abin da zaka siyar ne, ba ruwansu da abin da ka siyo. Shine sirrin kasuwa. To amma mutum ya sa ka a haraj, ya ce lallai sai ka gaya masa yadda ka siyo, to a nan ne ƙarya ko gaskiya za ta shiga. Ko idan ka siyo 9,000, sai ka ce masa wallahi 10 na siyo, ka yi ƙaryar 2,000, to wannan bai halatta ba. Amma shi ba ku gane ba, ciniki uku ne kuma kowanne gaskiya ne. Ka ci riba gaskiya ne, ka mai da kuɗinka gaskiya ne, ka faɗi ka siyar gaskiya ne, ka ci riba mai yawa gaskiya ne, ka ci riba kaɗan gaskiya ne, ka ci riba ƴar kaɗan gaskiya ne, ka mai da kuɗinka ka siyar yadda ka siyo gaskiya ne, kaɗan faɗi kaɗan ka siyar don ka samu kuɗin ka sake siyo wani gaskiya ne. To wanne ne ba gaskiya ba nan? Don ka ce gaskiya abin da aka siya masa 10,000, shi kuma ce gaskiya abin da zai siya 9,000, to yanzu ko a koma goman ka ko a koma taransa, duk gaskiya ne. Amma ka ce wallahi ba zan siyan maka ba sai 10, to nan dole ya haƙura ya tafi. Ko ce nawa ka siyo, ka ce 10, wallahi 10 na siyo, kuma ba haka ka siyo ba. Amma ka iya cewa wallahi 10 na siyo, sai ce wallahi ni ko ba zan siya 10n ba, 9 zan siya. Ce wallahi in na siyan maka 9 nan faɗuwa ne. Yace eh, ka faɗi ka siyan mu. To a nan ka siyan masa, ka iya siyan masa, tunda ana faɗuwa. Sai ka ci a wani, dama kasuwancin kenan, a faɗi a wani a tashi a wani. Wani abin ya riƙe maka wuya, da za ka sai da shi ka siyo wani mai tafiya, sai ka ga an mai da kuɗin a cikin wancan. Bisa ɗan kasuwa ƙwararre ya san lokacin da kaya suke tashi, da lokacin da suke sauka, da lokacin da ake ajiya, da lokacin da ake sayawa da wuri, da kayan da Allah Allah kake ka rabu da su, da kuma kayan da anya Allah kake su shigo, da kayan da za su karɓi ajiya su tashi, da karɓan da za su karɓi kuma ajiya su faɗi. Duk wannan ƙwarewa a kasuwanci zai sa ka iya wannan. Wannan ya ce tambaya da shawara. Ƙanwata za ta yi aure, an yi duk binciken da ya kamata akan mijin khairan, amma an samu matsala, babarta ta ce sai ta yi aikin gwamnati, dalilin haka an fasa auren. Malam, an karɓo kuɗin auren. Malam, menene hukuncin yin aikin gwamnati? Yin aikin gwamnati ga mace ya dangana ga irin aiki. Ba za a hana mata a ce duk ba za su yi aikin gwamnati ba, amma wani irin aiki ne? Yanzu aikin asibiti aikin me? Aikin gwamnati ne. Amma baka ban matarka ko yarka ta yi ko kanwarka ta yi ba, wata wacce ba musulma ba ta iya zuwa ta yi, kuma dole matar taka za ka kai mata ta duba ka. Ko aikin koyarwa, A makarantu da kuka kula, duk makarantun nan na koyar da turanci, duk waɗanda suka buɗe su a Kano ba na musulmi ba ne, amma yanzu akwai wanda ba na musulmi ba, 'yan kaɗan ne, saboda musulmin sun gano ashe turancin ma za mu iya buɗewa mu koya wa 'ya'yanmu turancin, mu koya musu lissafin, mu koya musu sauran fannoni na zamani. To akwai fannonin da mata ya kamata ma a ce su suka iya. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu wasu jajirtattun mata, ina nan na ware guda 100, duk kuma a cikin Bukhari da Muslim, waɗanda suka yi fice a wasu sana'o'i a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai masu aikin mikiyaji, su suke wa mata kwalliya in za a kai ta gidan miji. Akwai masu sana'ar ɗinki, akwai masu sana'ar ƙira, akwai masu aikin nursing in an je filin daga, irin su Rubayu bintu Mu'awwis, ta ce na bi manzon Allah yaƙi so bakwai, duk wanda aka ji ma rauni mu muke masa magani. Da wannan Ibnu Hazamin da Ibnu Hajar suka kafa hujja akan cewa idan ka je asibiti ka tarar wanda yake duty a ranar mace ce, kuma kai namiji za a duba, ko ka tarar wanda yake da duty a lokacin namiji ne, ko matarka za a duba. To min babin darura ba za ka ce a'a, ai ƙara matata ta mutu da a ce namiji ya duba ta, ko ƙara ni in mutu da a ce mace ta. In kai haka baka fahimci shari'a ba. Ai Allah ta'ala da ya haramta maka kaza da kaza, shi kuma ya ce maka famani turra, saboda tausayin Allah ya san za mu shiga wani yanayi da abin da ya haramtan zai zama shi kaɗai ya rage a gabanmu, sai ya ce famani turra. Sai malamai suka fidda ka'ida: addinu mabaniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi, fa in tazaham adadul masalihi yuqaddamu al a'la min al masalihi wa didduhu tazahumul mafasidi yurtakabu al adna min al mafasidi, wa min qawaidi shari'ati taysiru fi kulli amrin nabahu ta'siru, wa laysa wajibun bil iqtidari wala muharramun ma'a ittirari. Wa laysa wajibun bil iqtidari, wa duk abin da ya zama wajibi akan ka inda ba za ka iya shi ba ya faɗi, wajibin ya faɗi in ba za a iya shi ba. Haka duk abin da kuma haramun ne amma kuma za a shiga tsanani ko halaka in ba a yi shi ba, to sai a aikata haramun din. Shine famanu tsura gaira bagin wala adi illa madururtum ilaihi, sai abin da kuke da buƙata. Mutum zai mutu, ga naman jaki ga giya, zai mutu shi kuma naman jaki haramun, giya haramun. To in ka samu mai zafin kai sai ce ya mutum mana, Allahu akbar, faɗi ka mutu, daure ka mutu, Allahu akbar. Shi kuma Allah ta'ala mai tausayi sai ya ce babu laifi, ni na haramta, to na baka dama. Sai malamai suka ce ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha, suka ce ad-dararu yuzal, ad-darurat tubihul mahzurat. Hankali kenan, ka san komai ina za a ajiye shi. Haramun yanzu sallah a tsaye ake, amma sai aka ce mutum yana da ciwon da ba zai tsaya ba, to yanzu tsayi wannan alƙiyamu wajibun, to sai wannan wajibin na tsayuwa sai ya faɗi, sai ka zauna. War ruku wajib, war rafa min ruku'i wajib, sai zan ba za ka iya rukuwa ka iya raguwa ba, an sa maka wani ƙarfi a gadon bayanka, to sai ka ishara da kanka a matsayin ruku'u, ka ishara da kanka a matsayin sujada. Kana kwance ba za ka iya tashi ba, lokacin sallah sai ka sallah daga kwance da idonka. Dinullahi yusrun, yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, yuridullahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu da'ifa. Saboda haka in an faɗi irin aikin, kaga aikin ba mai cutarwa ba ne, ba zai cutar da kai ba, zai cutar da ita ba, zai cutar da addinin ta ba, sai ka bata dama ta yi. In kuma kaga a'a, in ta fita ni kuma fa, in ta tafi aiki ni wa zai mun aiki ni? Shine in ta tafi kula da ni wa zai kula da ni? Yanzu wani aka wani ya auri wata likita da kyan musu shari'a, sai tsakar dare sai a kira ta a ce wai tana da night call, sai ta bar masa girkinsa ta tafi. Ya ce, ah, to ke ba ni ne patient ɗin farko ba? Ai ni ne patient ɗin farko. Sai ce to ai a ka'ida ma ko kai ba ka da lafiya ni ba zan duba ka ba, sai dai in nemo wata likita ta duba ka. Kana da likita, ita ma likita tana da ƙawa, sai ka faɗi, to a ƙa'ida ya ta ce wa ƙawar duba mun mijina. Wannan ƙa'idar ba ta yi ba ko? Ke ya kamata da kika sanni kike ƙaunata, sai ake ganin wai ai naka Na jikinka ai wai ba zai tsaya ya maka maganin yadda ya dace ba. Ta yi wa tausayi ya sa shi ya kasa yankawa ko ya kasa hudawa, ko kuma dama mijin ya ba ta haushi za ta yi masa allura. Shi sa wani abin ka ji an ce a yi ko an ce ka a yi, ka tsaya kai nazari da kyau, za ka ga akwai abin da aka hango, wataƙila kai baka hango shi ba. Yanzu matarka ita ce likitanka, kuka samu wata matsala da ita, ka ɓata mata rai, ku kara ta kuɗin cefane, ko kada ke ta jiya kuma za ta yi ma allura. Kai ka san allura nan ba sa ka ci ba, in ka ci sa an maka a gurin da ya dace to da kyau, ko kuma a tsira maka ita a batta a tsaya ana wani karatu karatu. Malam, tambaya ta ana ita ce, da miji da mata suke yin ta farilla ko nafila, ya tsayuwar sallar take? Shin za su iya haɗa sahu? Haba, kai miji da mata suka haɗa sahu, kai ma ka san abin da zai faru. Ai idan mutum zai sallah da mace, baya za ta tsaya, shi yana gaba. Yawa, da namiji da namiji shine suke haɗa sahu, da mace da mace su haɗa sahu, amma da namiji da mace matan sai su koma, ta koma ɗan bayan ka haka, kai kuma kana gaba. Amma kuka haɗa sahu da amaryarka ana sallah, kai ma dai da gangan kake ai, ba so kake a ƙare sallar lafiya ba. Na yi wa Allah alƙawarin cewa duk Litinin da Alhamis sai na yi azumi. Kash, da ba ka yi alƙawari ba, ka bar shi a buɗe. In na samu dama, sunna ce ne azumin Litinin da Alhamis. In na ga ba na jin daɗin da ba zan iya ba, ko zan sha wahala, ko in ajiye. Amma in ka mai da shi bakance, to fa yanzu duk rintsi sai ka yi. A wajen kowa mustahabbi ne, amma kai a gurin ka wajibi ne. Inda ka ɗaure kanka kenan. Kuma Allah ya ce wal yufu nuzurahu, in kai alkawarin nan na bakance sai ka cika. Yufuna bin nazari. Yasa ce man nazara an yuti Allah falyuti'hu wa man nazara an ya'si Allah fala ya'si. Idan kai bakance sai ka ba Allah. Yanzu Allah bai dora maka kullun ka ba da 10,000 ba, amma saboda jin daɗin kasuwa sai ka ce kawa Allah alkawari kullun sai ka fidda 10,000 a cikin rumfaka ka ba talakawa, to ya zama wajibi sai ka yi. Kullun sai ka ba da 10,000 nan fa, tunda ba dora maka ba, kai ka dora wa kanka. Kuma Allah baka dora mu a kanka, zaka bi shi kuma ka ce ka fasa. Kaga yanzu wanda ya bar Litinin da Alhamis a matsayin nafila ne dan neman lada, kaga ranar da yake da dama sai yayi, ranar da ba shi dama sai ya bar shi. Amma kawai saboda kirinkinka sai ka ce ni yanzu ai na mayar da azumin Litinin da Alhamis ya zama wajibi a kaina. Duk Litinin da Alhamis nawa Allah alƙawari, nawa Allah alƙawari, ko na ci bakance ko na ci alwashi, duk Litinin da Alhamis kace sai ka yi azumi. To yanzu kai a gurinka ba uzuri, ko a halin tafiya ko a halin zaman gida ko a ina kake, sai ka yi azumin Litinin da Alhamis. To kaga ka ɗaure kanka. Shi yasa Abdullahi bin Amr bin al-As ya ce ni na ɗaura kaina da kaina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mun ka karanta Qur'ani sauka wata 2. Yace a'a, ya ce to wata 1. Yace a'a, ya ce sati 2. Yace a'a, ya ce kwana 7. Yace a'a, ya ce kwana 3. Yace a'a, ya ce to ka tsaya uku. Duk kwana 3 sai ya sauke Qur'ani. Yace sallah ka dinga irin ta Annabi Dawud. A azumi kai ka dinga ita ma sallah ta Annabi Dawud, azumi na Annabi Dawud. Kai yau ka sha gobe. Yace a shi kullum. Yace a'a, ka dinga yin kaza kaza. Akai akai da shi. Yace sai muka rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan na yi alƙawari zan ci gaba da yi, sai na tsufa kuma. Da tsufa ya zo min sai zama yin azumin nan yana bani wahala. Saukar Qur'ani kwana uku ukun nan tana bani wahala. Kullum sai na yi tsayuwar daren nan tana ba da wahala. Ni kuwa ba na son mun rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan ina yin abu bayan kuma wafatin sa zo in canza. In ce na sha wahala. Shi yasa irin wannan duk abin nafila ka bar shi a buɗe. In kana da dama ka yi. Wata sai ka ji damar ka ta ka ba da kuɗi ci, sai ka bayar. Wata ran ka ji damar ka ta kana kana sallah ne, kwana ka ne. Wata ran kawai ka ji yau ba abin da kake sha'awa irin kawai kai ta karanta Qur'ani. Wata ran ka ji kawai nishaɗin yau kawai ka tashi ka je ka sassa da zumunta. Wata ran ka ji yau nishaɗin nan bari in biya wajen mai tsiran nan in siyo iyali na a ci tsire a gidana. Kai musu wa kai kakku girki yau, zan kawo muku abinci na kamfani kaza yake mai daɗi yau, ka ai girki.
Kowace ta zauna ku ci kwalliya kawai ku jira ni. To arziki ya samu, sai ka hutar da su rana ɗaya. To wannan duka dama ce, amma an kai alkawari to ka ɗaura kanka. Da haka sai Allah ya kiyaye gaba. Muna sayar da labulaye da zannuwan gado da sauransu. Malam, wani lokacin babu a wajenmu, ko babu irin wanda ake so a wajenmu, kuma irin ko irin kalar da ake so. To waɗanda sukan ba mu kuɗi mu kawo musu, mu kuma mu tafi kasuwa mu nemo musu waɗannan, ya halatta? Shine dai bai'u ma laysa indaka. Wato su 'yan kasuwa akwai zumunta a tsakaninsu. Abinda ba a so ƙarya. Ai ba komai kake da shi ba a rumfarka, ko shi ma ba komai yake da shi ba a rumfarsa. Ma za ku iya saro kaya, ka saro bandir 100, ya saro bandir 100, sai Allah ya kawo kasuwa naka bandiran ya ƙare, shi ko ba a zuwa gurinsa. Za ku iya ta'awun da shi, sai kawo bandiran shagonka ya ajiye, ka siyar masa, ko ka siyar masa ka kyautata masa, ko kuma ya dan maka ragi ka siyar masa. Kai rumfarka ta fi ja, shi rumfarsa ba ta ja. Ai yana daga cikin zumunta, an ka sai da naka, maimakon ka je ka siyo sababbi, ka ce to kai ba a san ka ba, ba a siyan kayanka, ni kaga na sai da nawa, kuma na san yadda ka siyo, ka ɗora 2,000 ne, yanzu ka cire 1,000 ka kawo min rumfata in siyan ma. In kuka ce za ka jira zan je in siyo wani in ƙara siyawa, kai baka sai da naka ba, yaya? Yi shawara. Sai ce a'a, na cire ma dai 500 500, tunda ka san abu ni ma na sani. To sai a ɗebo, sai ce to shikenan, ba shi a rumfar taka, in an zo zan turo a karɓa, ko kuma kawo shi rumfata. Kaga kafin mai siye ya zo kun gama dilin da shi. To ba a so sai mai siye ya zo ya ɗauki kuɗi ya baka, ka ce kana da shi. Lokacin da ka ce masa kana da shi, kuka ƙulla ciniki, duk duniya ba wanda ya sai warware cinikin nan sai ku. Shi ake kira iƙala. In ka san iƙala a babin kasuwanci shine fasa ciniki. To shi kansa fasa ciniki hakkota ake zuwa kan fasa ciniki. Sai ka ce to na siyan maka bandir 100, amma kai 50 gare ka, sai ya baka kuɗin bandir 100. Kai a zatanka ɗan uwanka da yake da bandir 50 ɗin nan bai siyar ba, suna na aji. Sai aka yi ciniki akan bandir 100 akan 10,000 10,000, ko ya ɗauki miliyan 1 ya baka, ashe shi ya sai da nasa. Sai da ka gama cinikin guda 100, sai ka je gurinsa ka siya, sai ka tarar shi kuma ya sai da nasa, kai kuma ka sai. Yanzu me za ka ce ma wannan? Me kuke ce musu? Ai ba kai saka ce masa ya ƙare ba, don har ya siya. Ai ba a siyan abu sai akwai shi. Ka ce masa kana da bandar 100, har ya baka kuɗin bandar 100, yanzu ka kawo masa 50, ina ragowar 50 ɗin na kantin wancan da ka siyar? Ko kuma da ka je ba ku daidaita da shi ba, ya maka ƙari ko babu. To abinda malamai suka ce a nan, tilas ka je ka siyo guda 50 ɗin nan, ko za ka faɗi, ka kawo masa 100. In ko ba haka ba, in ya kai ka wajen sarkin kasuwa, sarkin kasuwa zai tilasta maka sai ka kawo guda 100 nan, domin haka aka yi cinikin. To kun ga kuskuren da ake kenan. Amma an ka ce masa ni 50 gare ni, amma akwai 50 gurin abokina, bari in je in karɓo maka. Kawai ka ce to kai abokina, wani ya zo kwastoma na ya siya 50, amma na ce kana da 50, to kaga 50 ɗin fa kai za a wa cinikin, ni ya za ka sallame ni inda ni na kama kwastoma? Ya to zan cire maka 200 biyu. Shikenan, ka ɗauko ka siyar, ka kai masa kuɗinsa, ai masa taransifa, ka ba da akawun ɗinsa. Ko ka karɓi dallanci. Hanyoyi suna nan da yawa da za a kauce wa haramun a kasuwanci. Yanzu wani rumfa gare shi, kuma rumfarsa fuska ce, location yake da shi, amma bai da kaya. Wani kuma yana da kaya amma yana can ciki, bai da location. Wani kuma rumfarsa tana nan baki, shi ake fara gani, yana da location. To sai ku haɗa baki tsakanin mai location da mara location. Ni ba ni da kaya, kai kana da kaya, amma kai kana can cikin kasuwa yadda kafin a je gurinka an siya a hanya. Ni ko ina bakin hanya, da an zo ni ake fara gani. To ka dinga bani bandir 100 kullum, zuwa yamma abinda na siyar sai in ɗauki nawa in kawo maka kuɗinka. In ba a siya ba, in kawo maka gobe ma sake haɗuwa. Shikenan, ka zama dillali kenan. Ba laifi ba ne kai wannan dillanci. Ya ɗauko ya kawo rumfarka, ya rage maka 1,000 ɗaya, kai kuma ka ƙara 1,000 ɗan, ko ya baka a farashi, tunda baka farashi zai iya zama hawa uku.
Duk wanda aka yi maka yayi. Ungo wannan kofin, je ka sayar da shi 1,000 ɗaya. Idan ka sayar da shi 1,000 ɗaya, kana da ɗari ɗari. Yanzu a nan ya gaya maka yadda za ka siyar, kuma ya gaya maka abin da zai baka. Kamfanin lemu haka mafi yawa suke yi, ko? Za su gaya maka farashin da za ka siyar, kuma za su gaya maka abin da za ka ɗauka ci. Na biyu, ya ce maka ga wannan kofin na baka shi akan 2,000. Ni fa nawa zan siyar? Ko miliyan ka siyar, ni ba abin da ya shafe ni, ni na baka kamun 2,000. Kaga a nan ya gaya maka abin da yake so ka siyar da abin da zaka kawo masa, amma bai yanke maka kai kuma nawa zaka samu a kai ba. Saɓanin na farko, ya gaya maka abin da zaka siyar kuma ya yanke maka abin da zai baka. Na biyu kuma ya gaya maka abin da zaka siyar amma bai yanke maka abin da zaka samu ba. Na uku kuma ya ce maka ga abin da ka je ka siyar, ko nawa ka siyar, ni dai abin da na siye shi 10,000, kai kuma ko nawa ka siyar sai mu raba abin da ya hau kai. Shi wannan kawai ya gaya maka yadda ya siyo ne, amma ya baka dama ka je ka siya ko nawa, sai ku raba abin da ya hau kai kai da shi, ko daidai ko percentage ko kaza ko kaza. Duk wani ana yi a shari'a. So da shari'a ta san ba kowa ne yake da kuɗi ba, ba kuma kowa ne ya iya kasuwanci ba. Yanzu wani ya iya kasuwanci bai da kuɗi, wani yana da kuɗi bai iya kasuwanci ba. To ya kamata a yi? Sai a haɗu. Shi da ake kira sharika, kamfani. To sharika a musulunci wajen hawa biyar ce. Akwai sharikatu anan, akwai sharikatu wuju, akwai sharikatu abdan, akwai sharikatu mudaraba. Sharika kala kala. Sharikatu mudaraba, ungwa dubu, ungwa miliyan 10 ka dinga mana kasuwanci, in an samu kuɗi, in an samu riba mu dinga raba. Ba ruwansa da kasuwancin da za ka yi, ba ruwansa da me za ka siya, me za ka siyar, ya dai san abubuwan da za ka yi duka na halal ne, amma ya danka maka miliyan 10 ku dinga raba riban miliyan 10. Shikenan, mudaraba kenan, ɗaya da kuɗi ɗaya da aiki. Ko sharikatu inan, zo mu kama kanti, mu kama tare, mu zuba kaya tare, mu dinga zama tare, muna raba ribar tare. Kun yi kunnen doki kenan. Shi ake kira sharika mai kunnen doki. Akwai sharikatu abdan, mu kafa kamfani, kai plumber ne, kai electrician ne, kai birkila ne, kai kafinta ne, sai mu kafa kamfanin gini. Idan mutum ya ba mu gini, aikin kafinta kai sai ka yi, aikin plumbing kai sai ka yi, electrician kai sai ka yi, aikin wannan sai ka yi, sai mu raba ribar. Sharikatu abdan. Sharikatu wujuh, ba mu da kuɗi amma masu gaskiya ne mu. Sai mu je mu ce kai ba mu tirela ɗaya ta shinkafa. Nawa? Tirela ɗaya ta shinkafa na baku a miliyan 6. To shikenan za mu kama kuɗin. Su biyu ne, dukkansu mutanen kirki da ma ba su da kokwabo. Su kuma za su tafi su je su nemi mai siye. Kai muna da sai su yi barazana su casa babban riga. Kai ina da shinkafa tirela ɗaya, nawa za ka siya? Alhaji Amurka, a'a tana ma shagon wani. Ba fa haka yake kasuwancinsa, bai da rumfa, bai da jari, amma ya iya kasuwanci kuma yana da amana. ‘Yan kasuwa za su iya ɗaukan kaya su bashi, ya je ya siyar, ya ɗau nasa ya kawo musu nasu, baya cutar su. Shi ake kira sharikatu wuju. Fuskar ka ake kallo da darajar ka a baka kaya ka je ka siyar, baka da jari, baka da rumfa, baka da kasuwa. Duk ana wannan a musulunci. Su ne sharikatu da ake cewa. Kun ga ashe ya kamata 'yan kasuwa ainihin wato a sa musu darasi a tsakiyar kasuwa, amma shi wannan darasin sai an yi rijista. Ba irin na Bulugul Maram da Kitabut Tauhid da ake yi kyauta bane. Wannan na koyan kasuwanci ne, dole sai har za a ba da certificate. Wallahi abubuwan duk suna da sauƙi. Hanyar samun kuɗi na halal ta fi miliyan nawa. Ta haramun iyakantacciya ce, guda 30 ce da ɗaya hanyoyin haramun na shigowa kuɗi. 30 ce da ɗaya. Duk ga suna an faɗe su a musulunci. Bai'u kaza, bai'ul bai'u bai'ul bai'u ne bai'ul darar, bai'ul garar, bai'ul qimar, bai'u kaza, bai'u kaza, duk an faɗe su, kuma kowane an kawo misalinsa. In ka riƙe su shikenan, ragowar duk da ba su ba halal ne. Duk abin da zai shigo da abu huɗu a cikin kasuwanci, da qimar, da jahala, da garar, da riba, shikenan ya ɓaci. To duk waɗancan kasuwancin guda 31 waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya soke, ya ce kada musulmi ya yi, waɗannan abubuwan guda huɗu ne aka samu ɗaya daga ciki ko biyu ko uku ko huɗun.
A samu garari, ko a samu jahala, ko a samu ƙimar, caca kenan, ko a samu kuɗin riba. Ɗaya daga cikin hudun nan su suke ɓata kasuwanci. Allah ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.